Wannan aikin da wahala wani ɗan ƙaramin majefi ko wani maye mai kambun baka, ko in ce idon mahassadi, kai ko jinnu ma, kana yin wannan aikin ya kama ka ka samu ijabarsa, da wahalar gaske, da wahalar gaske a ce cutarwar waɗannan ta cin maka. Jinnu ba yadda zai da kai, haka idon mahassadi ko abin da ake faɗa da Hausa mayu, ba yanda za su yi da kai, haka kuma majefa ba yanda za su yi da kai. Sai dai ƙaddarar Allah kawai, wadda ita kuma take ta gabaci komi. Eh, dan ita ba a riga ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, walau kana shay'un sabiqul qadri, to da akwai wani abu da zai riga ƙaddara, Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to da idan mahassadi ainu ɗin nan maita da ta riga ƙaddara. To kenan ba abin da yake shiga gaban ƙaddara. To sai dai ƙaddara kawai in an shiryo wata hikima ta Allah, amma dai wannan dafa'i iya ƙurewar lamba, wannan dafa'i ne. Yawwa, iya ƙurewar lamba, wannan dafa'i ne mai ƙarfi, da wahala a iya cin maka, da wahala a iya cin maka insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A wannan dafa'i mai ƙarfi yadda yake, zaka karanta Fatiha ƙafa bakwai a hannayenka guda biyu, ma'ana ka buɗe hannayenka guda biyu haka, sai ka karanta suratul Fatiha, sai kuma ƙafa bakwai, sai ka karanta suratul Ikhlas ita ma ƙafa bakwai, kana hannayen naka guda biyu dai suna, sai ayatul kursi ka karanta ta ita ma ƙafa bakwai, sai falaki da nasi ita ma ka karanta ta ƙafa bakwai. To duk kana tofawa a hannunka, kana tofawa a hannunka. So idan ka karanta su waɗannan guda huɗu ɗin nan, Fatiha, qul huwallahu, ayatul kursi, falaki da nasi, bakwai bakwai kowacce, to sai ka tofa a hannunka, sai ka shafe jikinka gabaki ɗaya. To sai ka karanta wannan addu'ar wadda za mu rubuta ta a comment section insha Allah. Abin da yasa channel yanzu a ayyukan azumi muke a ciki, ma'ana ayyukan ciyarwa ɗin nan da muke na duk shekara, to shi muke yi, shi yasa za ku ji muna cewa comment section. Addu'ar ita ce: hassantu nafsi bi hisnillahi al-mani'i alladhi asasuhu la ilaha illallah wa hidanuhu salamun qawlan min rabbir rahim wa babuhu sayyiduna Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa saqfuhu adadu ismihi al-azim al-a'zam wa da'iratuhu lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah wallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin wallahu min wara'ihim muhit waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun wa fadamasna ala a'yunihim fastabaqu as-sirata fa anna yubsirun walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyan wa la yarji'un. Kaf ha ya ayyin sad kifayatuna, hamim ayyin sin qaf himayatuna, fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Ba lokaci ne da na fassara, amma dai kai daga ji ka san me ake cewa. Saboda haka za mu rubuta ta a comment section insha Allah. Allah ya datar da mu. Ƙafa ɗaya za ka karanta ta bayan ka, ita ba tofa za ka shafa jikinka ba, a'a kawai wa'yancan su za ka tofa ka shafa jikinka, ita kuma wannan sai ka karanta ƙafa ɗaya. Allah ya datar da mu. Assalam.